Cewa muna cikin watan Rajab, 15 ga watan Rajab aka haife shi, yasa za a gaya muna wani abu tare da shi da kuma kwaikwayo da abin da ya zo ya aiwatar ko kuwa ya tabbatar. Saboda haka za mu je hutu takaitaccen lokaci, insha Allah mun dawo za ku ga bakonmu. Wanda ke da sako kuma ya iya tura mu da shi daga Zongo TV, Facebook ko kuwa Twitter ko kuwa Instagram, insha Allah. Mun karanta maka sakonka ko tambaya kake da shi za mu karanta insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana ta Laraba, 13 ga watan Rajab, wanda ya dace da hijira ma'aiki Rajab Nabi sallallahu alaihi wasallam, hijira 1442, wanda ya daidai da kalandar Turawa, yau February yana da 24, dubu biyu kuma da Turawa ɗaya. Muna da babban malami yana shehunmu, renon zuciyarmu, 2021 darajawa. Muna da Rai Mansur, babban malami, shine wanda ya bakunce mu a wannan rana a wanga studio mai albarka. Ya zo za mu tattauna game da rayuwar Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala. Shine wanda ya duba da cewa mun shiga cikin watan Rajab, kuma a cikin watan Rajab ne aka haife sa. Ya zo zai kora mu rayuwar Sheikh Ibrahim, Ibrahim, ya koro mana rayuwarsa inda aka soma,
za mu zuwa hadara na Sheikh zai kora mu zuwa ga
da har inda aka kai har aka bar baya, kuma lamari na tafiya zuwa bashin lokaci ba da Shehu za mu samu
rayuwarsa inda aka soma,
sannan zuwa
har inda aka kai aka bar baya, kuma lamari na tafiya zuwa yau.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shehu, ya almajirai?
Mu ne almajirai.
Ya himma kuma?
Lafiya lau, ya jama'a mu?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To, madalla.
To, ina ji wanga tasha, tasha kenan na Tijaniya.
Na'am.
Zongo TV. Wannan rana namu ne na Tijaniya da aka zaba muna ta musamman. Muna kawo maluma musamman suna kara, muna kawo maluma da mu suna warware muna abin da yake ya shiga mu, suna warware muna bayani ya shiga mu. Bisa in ka zo har wa yau abin da ma za ka yi wanda ke ka saba ya yi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للاعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات. والصلاة والسلام على أفضل البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي العباءات وأصحاب الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات.
ورضي الله تبارك وتعالى
ممد الأولياء والأقطاب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فيضته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، وصاحب الإسلام برهام إنياس كاشف الكربات.
رضي الله تعالى عنه.
ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ورضي المواهب والضمانات.
مولاي أحمد علي أبو الفتوحات
والبركات. وعن ‘Yan uwana musulmi والأصحاب, maza da mata, manya da yara, masu kallon mu da sauraron mu, a ‘yan uwana mutanen ƙasar Ghana, maza da mata, manya da yara, musamman sauraron mutanen garin Ankara, mutanen wa ma jawara Ghana wal Buldan, musamman gaishe ku mutanen garin Ankara, gaisuwa irin ta addinin musulunci, wa ma jawara halin na cewa da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa
زادكم الله مغفرة وفيضة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية.
ta'ala wa barakatuh.
مغفرة وفيضة. Alhamdulillah.
‘Yan uwana
musulmi, ina taya mu murna. Alhamdulillah, da shigan mu cikin wannan wata mai girma, wata mai alfarma.
‘Yan uwana
Ina taya murna
da shigan mu cikin wannan wata mai girma,
wata mai alfarma, watan Rajab.
Wata ne mai girma ƙwarai da gaske a wurin Allah, ƙwarai da gaske a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, tabaraka wa ta'ala. Wata ne mai girma ƙwarai da gaske a wurin Allah sallama, a wurin manzo. Wata ne mai girma ƙwarai da gaske, wata ne mai girma ƙwarai da gaske dukkan musulmi na gari, a wurin dukkan musulmi na gari. Menene dalili? Menene dalili? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Inda Allah 12 shahran yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Samawati wal arda minha arba'atun hurum. Qayyim. Zalika tazlimu fihinna anfusakum. Ala wato abin da wannan aya ta ce, lallai hakika ku sani cewa ƙidayayyun watanni a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala guda 12 ne. Ƙidayayyun watanni a wurin Allah guda 12 ne. Tun ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai, ya hukunta kuma ya tabbatar da haka ɗin. Daga cikin waɗannan watanni 12, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware waɗansu watanni guda huɗu. Idan watannin musulunci 12 sun zama waliyai ne su, to waɗannan watanni da Allah ya ware guda huɗu su kuma kudubai ne. Na farko shine Zulqa'ida, na biyu Zulhijja, na uku Almuharram, na huɗu Rajab. Shi yasa manzo Allah ya ce salasun mutawaliyat, Zulqa'ida wa Zulhijja wal Muharram wa wahidun fardun wa huwa Rajab. Guda uku a jere suke watannin masu alfarma, Allah ya ware su. Wato ma'anan watanni masu alfarma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mutunta su, ya azzama su, ya karrama su, ya girmama su. Ana so kowane musulmi ya girmama su. Ko da kana yin saban Allah, idan aka shiga cikin watannin nan guda huɗu, ka kiyaye saban Allah a cikin su, musamman wannan watan na Rajab huɗu, domin shi a cikin waɗannan watanni masu alfarma, musamman wannan watan na Rajab, domin shi a cikin waɗannan watanni masu yasa ya ce salasun mutawaliyat wa wahidun fardun wa huwa Rajab. Shi yasa ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya alfarma a cikin watanni guda huɗu ɗin nan. Kuma tun kafin zuwan musulunci, Laraba suna girmama Rajab, har ma ana kiransa Rajab Mudar, Rajab Mudar. Suna kiransa Munsilul Asinna, suna kiransa Munsilul Asinna. Saboda haka yana da kyau kowane musulmi ya zama ya kiyaye saban Allah a cikin wannan wata na Almuharram, a wannan wata na Rajab. Yana da kyau mashayin giya ya bari, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Yana da kyau mazinaci ya bari, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Yana da kyau ɓarawo ya bari, Allah ya kiyaye mu. Yana da kyau ɗan caca, yana da kyau maƙaryaci, magulmaci, annamimi, munafiki, duka ya bar wannan. Saboda sunan watan shaharut tasbih, shaharut taqdis, shaharut tamjid, shaharut salati ala rasulillah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wato watan saboda girmansa yana da sunaye da yawa. Dama Laraba sun ce kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Saboda haka ana kiransa shahrullah, ana kiransa shahrul mutahhar, ana kiransa shahrul lahil asabbi, shahrul lahil asammi, shahrul muqashqish, ana kiransa shahrul isra'i wal mi'raj. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi, yake cewa ar-rajab shahrullah wa Ramadan wa sha'ban shahri wa Ramadan shahr ummati. Rajab watan Allah ne, Sha'ban wata na ne, Ramadan watan al'umma na ne. To ƴan uwana musulmi, abin da yasa nake taya mu murna da shiga cikin wannan wata mai alfarma, wannan watan a cikinsa ne mala'ika Jibril ya fara saukowa duniya.
Allah.
Wannan watan a cikinsa ne jirgin Annabi Nuhu ya fara aiki. Lokacin da za su shiga jirgi, ya gaya wa mutane da aljanu cewa kowa ya yi azumi. Shi yasa ake so farkon Rajab kowane musulmi ya yi azumi a ciki, farkon watan Rajab. Sannan wannan watan a cikinsa ne aka yi Isra'i da Miraj, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi, ya wuce sammai bakwai, ya wuce Sidratul Muntaha, ya wuce kowa, ya wuce komai, ya wuce haske, ya wuce duhu, ya wuce akwai, ya wuce babu, ya wuce shiru, ya wuce motsi, ya je sun madana fatadalla wa kana qaba qausain aw adna fa auha ila abdihi ma auha.
To a cikin wannan watan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya kawo mai buraka, ya hau zuwa Baitul Maqdis ko Baitullahi Muqaddas. Daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo Miraj, ya tashi zuwa sama. Daga wurin ya je Sidratul Muntaha, aka kawo Rafraf, manzo Allah ya taka har zuwa Al'arshil Azim. Kuma a cikin wannan watan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya juyo mana da alƙibla. Kafin bayyanan musulunci, kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duka annabawa masallacin Kudus suke kallo. Masallacin Kudus, saboda nan ne wato dandalin annabawa, nan ne mahaifarsu, nan ne masallacinsu, nan ne kaburburan su yake. Annabi Dawud, Annabi Suleiman. Annabi Dawud ya yi gini mai girma, kafin shi Annabi Ibrahim ya zauna wurin, Annabi Musa ya zauna wurin. Sannan Annabi Dawud alaihissalam an haife shi wurin, ya zo ya gina masallacin, bai gama ba zai rasu, ya kira ɗan shi Annabi Suleiman, shekaransa 13, ya ce masa ko na rasu ka ci gaba da yin wannan aikin da. To Annabi Suleiman ya fara mulki, sai da shekara 4 yana kan mulki sannan ya fara ginin masallaci. Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore masa aljanu, shi ya zama aljanu suna kawo gold, suna kawo duwatsun ruwa masu kyau masu tsada. Kuma duk wata Allah yana turo a narkakkiyan tagulla, kamar yadda korama take wuce haka take wuce ta ƙofar fadan Annabi Suleiman, ana ɗiba ana yin gini ana yin ado. Har Annabi Suleiman alaihi salam ya shekaru ba a gama masallacin ba. Shekara guda ya rage a gama masallaci, kuma shekaran zai rasu. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya masa cewa shekara guda ya rage ka rasu, ga kuma masallaci ɗaki na ba a gama ba. Shi ya ce to Allah ina roƙonka idan na rasu kar ka bari aljanu su san cewa na rasu, saboda ba sa jin magana. Na sa su aiki suna yin aiki ana gini, in na rasu sa bari, saboda ka ko na rasu kar ka gwada musu cewa na rasu. Sai Annabi Suleiman ya rasu a tsaye da sanda a hannun shi, yana kallon aljanu suna ginin masallaci, shi kuma ya riƙe sanda. Shi da ya shekara guda a tsaye ya rasu ba wanda ya san ya rasu. Shi da gara ta ci sandan shi itacen, sannan sai ya faɗi. Shi aka gane cewa ya rasu. Shi yasa Allah ke gane falamma kharra tabayyana al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. To ƴan uwa, abin da yasa muka koro wannan domin a san wai wani wata muke ciki. Shi wannan watan bayan a cikin sa aka Isra'i da Miraj, a cikin sa aka juyo da alƙibla, kuma a cikin sa ne aka haifi manya-manyan malamai jagorori, wanda a cikinsu akwai Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, wanda za mu karanta tarihinsa yanzu. Shi ma a cikin wannan wata aka haife shi. An haifi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ranar Alhamis bayan sallar la'asar, 15 ga watan Rajab. To Allah kuma ya juyo da alƙibla daga Kudus zuwa masallacin Ka'aba ranar Alhamis bayan sallar la'asar, 15 ga watan Rajab. Daidai lokacin da aka juyo da alƙibla zuwa Ka'aba, daidai lokacin aka haifi Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu. Wannan wata na Rajab an haifi gaggan waliyai, kai ba ma waliyai ba, uban waliyai ma a cikin watan aka haife shi. Shine al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu alayhi salam. An haife shi ranan Juma'a 13 ga watan Rajab, wannan lokacin da muke ciki kenan.
Wannan rana ke.
Wannan rana an haifi Sayyidina Ali 13 ga watan Rajab ranar Juma'a a cikin ɗakin Ka'aba aka haife shi. Sannan an haifi Muhammad al-Baqir Abu Ja'far shi ma a cikin wannan Rajab. Sannan an haifi babban malamin nahawun nan shine Saidi Muhammad bin Umar Az-Zamakhshari. Zamakhshari shi ma an haife shi a cikin watan Rajab. Sannan Imamu Suyuti, Imamu Suyuti an haife shi a cikin watan Rajab. To sannan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu an haife shi a cikin watan Rajab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura sai da Fatimatu Zahra alaiha salam da Sayyidina Ali aure a cikin watan Rajab. Saboda haka watan Rajab yana da girma sosai. Ma'anar Rajab, watan da yake sa tsoron Allah da kunyan Allah a zuciya, shine Rajab. Idan watan ya kama, tun kafin musulunci ya zo, Larabawa suna mai da takobinsu cikin kube, suna mai da kibiyoyi cikin angara, ba maganan yaƙi.
Idan watan Rajab ya kama, baka jin kukan dawakai, baka jin karan takobi, baka ganin jini a ƙasa idan watan Rajab ya kama. Saboda haka sai ya zama Laraba suna yin wani karin magana, suna sha wai ish rajaban tara ajaban, ish rajaban tara ajaban. Ka rayu kamar Rajab, za ka ga abun mamaki a rayuwanka. Wato Rajab wata ne wanda duk wani fitina a cikin shi ya ƙare. Kai ma ka yi ƙoƙari duk wani fitina a zuciyanka ya ƙare. Ka cire girman kai, ka cire munafunci, ka cire hassada, ka cire ƙeta, ka bar shan giya, ka bar zina, ka bar sata, ka bar caca, ka bar zagin mutane, ka kama ambatan Allah a cikin wannan wata. Saboda haka watan Rajab wata ne wanda yake mai girma ƙwarai da gaske. A cikin wannan wata ne aka haifi Maulana Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu.
Malam, ka burge mu ƙwarai da wanga.
Allah sarki. Watan Rajab wata ne wanda
Ibrahim radiyallahu ta'ala musulmai
gaba ɗaya yanzu kun ji falala da watan Rajab take da shi. Da yake lokacin ba ta da yawa yawa, so da shi ba za mu saya mu wani abu ba, yanzu za a kora mu zuwa ga habaran Shehu. Sannan muna sauraron kuma sakonninku in kun turo an karanta wa malam
insha Allah.
Haka ne, kuma yana da kyau 'yan uwana musulmi masu sauraro su sani akwai darare guda 15 a cikin musulunci, a cikin watannin musulunci. Yana da kyau mu dinga kula da su. Kaga daren haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, 12 ga watan Rabiul Awwal, duk abin da ka roki Allah ya baka a wannan daren. Sannan daren farkon Almuharram, duk abin da ka roki Allah ya baka. Daren ƙarshen Almuharram, duk abin da ka roki Allah ya baka. Daren nisfu Sha'ban, duk abin da ka roki Allah ya baka. Daren Ashura, duk abin da ka roki Allah ya baka. Daren farkon watan Rajab, duk abin da ka roki Allah ya baka. Daren 15 ga watan Rajab, domin Annabi Adamu da kanshi ma ya tambayi Allah, ya ce Allah wace rana ka fi so, wani lokaci ka fi so? Allah ya ce an nisfu min Rajab, na fi son 15 ga watan Rajab. Sannan daren 27 ga watan Rajab, duk abin da ka roƙi Allah, shine daren Isra'i da Miraj, duk abin da ka roƙi Allah ya baka. Sannan daren farkon a daren ƙaramar sallah, daren babbar sallah, duk abin da ka roƙi Allah ya baka. Sannan a daren farkon Ramadan, sannan darare guda biyar wanda ake kiransu witru awakhir, witru layalil awakhir na watan Ramadan. Daga yawwa wannan goman gaba ɗaya ana so mutum ya kula da su a cikin Ramadan. Duk abin da ka roƙi Allah ya baka. To ƴan uwana musulmi, a shi Shehu Ibrahim da ake jin labari kullum ana magana Shehu Ibrahim Inyas, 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 wani mutum ne wanda yake musulmi, mumini, musini, malami, arifi, wali, siddiqi, kudubi, fardi, jami'i, gausi, sahibul faida.
Radiyallahu ta'ala.
Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu la ya'rifu man huwa illa huwa, la ya'rifu man huwa illa huwa. Wato idan kana so ka san Shehu Ibrahim, sai di Ali Sisi radiyallahu anhu shi zaka tambaya. Sai di Ali Sisi shine babban almajiransa.
Radiyallahu ta'ala.
Zaka ji shi yana cewa Aliyu Khadimi khazin sirri katibi bi tazyin madiqal ala kullu fa'iqi. To sai di Ali Sisi ya ce fa huwa shaykhu bi jami'i maratibi. In kana so ka san Shehu Ibrahim, shine shehin da ya tattaro dukkan martabobin shehunta. Martaban shehunta martaba huɗu ne ko martaba uku. Akwai shehu ta'lim, akwai shehu talqin, akwai shehu tarbiyati, akwai shehu tarqiyati. Akwai malami wanda shi iya karatun shi ka buɗe littafi ya gwada maka.
Na'am.
Nahau, sarhu, balaga, fiqihu, hadisi, qur'ani, tafsiri, ya gwada maka. Kowane littafi ka buɗe ya gwada maka. Ka ji ko?
Na'am.
Malami na farko kenan. Malami na biyu shi kuma, shi idan kana so zuciyanka yayi kyau, shi ka je wurin shi.
Allah.
Saboda shi ya bar ƙarya, ya bar mugunta, ya bar hassada, ya bar girman kai, ya bar ƙeta. Ka ji ko? Ya gyara zuciyan shi, yana karanta wasu zikirori. In ka zo ka ce kana so ka gyaru, ya baka wasu zikirori, istighfari, salati, la ilaha illallah. Wannan istighfari ma'anan shi at-takhalli anil aghyar, salati at-tahalli bi sifatin nabiyil muhtar, Hailala ma'anan shi at-tajalli bayna dai malikil gaffar.
Allah.
Shi ya gwada maka shi ka kama yi. In ka kama yi ka ji zuciyanka yana yin taushi, ka ji fushi ya tafi, ka ji hasada ya tafi, ka ji girman kai. Malami na biyu kenan. Malami na uku shi kuma idan kana so ka san Allah wanda ya halicce ka, ana kiransa Shehu tarbiyyati. Domin Ubangiji tabaraka ta'ala ya gana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ban halicci aljani da mutum ba sai dan su san ni. Khalaqtu zal khalqa liya'buduni, ya'ani biya'buduni ya'rifuni. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara mar yadda ya ce ma'anan na halicci mutum da aljan dan su sanni, wato dan su bauta ni, wato su sanni. Man lam yanal ma'rifatar rahmani a'maluhu dhat madal azman. Wanda bai san Allah ba ya dinga yin abu da wanda bai san Allah ba shi dai kyakkyawan niyyar shi kashi aljanna. Abin da yasa in mutum bai san Allah ba zai dinga yin aiki saboda riya. A ce awo wani ya san karatu, wani yana kyauta, wani yana gina masallaci, wani yana gina makaranta. A gaya maka abubuwa sai ka ringa jin daɗi. Amma in ka san Allah ba za ka yi abu don wani ba. To malami na uku kenan. To shehin Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu wanda aka haife shi a wannan watan, wato ya haɗe wannan duka. Shi kadai shehu ta'alimi ne, shi kadai shehu talqini ne, shi kadai shehu tarbiyyati ne, shi kadai shehu tarbiyyati shi kadai. Rana wani balarabe ya zo wurin shi, shehu malami ne balarabe, shi kadai ma shehu talqini ne, ana kiran kadai Muhammad Abdullah bin Mustafa Alawi. Da ya zo wurin Shehu Ibrahim sai ga ana karatu sharifi ne, shi ga wasu kuma sun zo karɓan da ana kiransa sai shi ga wasu malamai kuma kowa da biro da takarda suna yin tambaya. Da ya zo yana ba da karatu, yana ba da ɗariƙa, yana amsa tambaya, kuma shi ma yana rubutu.
Allah.
Kuma ga carbi a hannun shi yana ja kuma.
Allah. Biyar.
She wannan balaraban sai ya ce alayya labbasta haqqan ayya talbisi, a shaykhu tarbiyatin am shaykhu tadrisi, طورا تميل إلى تقييد أو نظر، طورا وطورا لتسبيح وتقديس، أنت الذي بك لا وصفيك متزم، لله درك يا عدو إبليس. أنت الذي بك لا وصفيك متزم، لله درك يا عدو إبليس. شي إبراهيم lamarin kai na rikita ƙwaƙwalwa na. Wai ina so in tambaye ka, kai shehu ta'alimi ne ko kai shehu talqini ne, ko kai shehu tarbiyyati ne ko shehu tarbiyyati yana rikita ƙwaƙwalwa na? Ka gaya min. Wani lokaci a ganka kana rubutu, a ganka kana karatu, a ganka kana tasbihi, a ganka kana zikiri, a ganka kana ba da ɗariƙa. Ya ce ban ga wanda ya haɗa wannan sifofin ba in ba kai ba.
Allah.
Maɓuɓɓugar madadinka tana ga Allah ya maƙin Iblis. To shi Ibrahim an haife shi ne wato kamar yadda muka faɗa ranar Alhamis bayan sallar la'asar 15 ga watan Rajab a ƙasar Senegal, a wata alƙarya ana kiranta Taiban Yasir. Wannan alƙarya Taiban Yasir akwai wani almajirin shi Ibrahim Balarabi ana kiransa Sheikhani Manna Abbal Alawi, yana cewa yana yaban wannan wuri da aka haifi Shehu radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa inda Taiban Yasin, wasu baituka ne haka sun kwanta min. To yana yaban Shehu radiyallahu anhu akan wannan. Shi kadai aka haifa a wurin, shi kadai mahaifinsa ya haife shi a wurin. Sun kai su 13, amma dukkansu ba wanda aka haifa a Taiban Yasin sai shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A yana da yayi, a cikin yayyansa akwai wanda ya bashi shekara 20, kamar Muhammad Niyas, Muhammad Khalifa, akwai Muhammad Zainab, akwai Muhammad Shafi, akwai Muhammad Khadija, akwai Muhammad Al-Hadi, akwai Umar wanda ake kiransa Khalil saboda ya haddace Muktasar.
Allah.
Dukkan su malamai ne.
Allah.
Wani lokaci wani rigima ya faru a Senegal, sai mutanen Senegal suna ganin kamar kasan Senegal akwai manyan malamai, akwai Tuba inda Sheikh Ahmad Bamba yake, akwai Tiwawun inda sai Malik Si yake, akwai malamai da yawa, akwai jikokin Sheikh Umar Futi. To shi suna ganin kaman Alhaji Abdullahi Yes baban Shehu Ibrahim kaman ba kowa ba.
Allah.
To shine sai Shehu Ibrahim yayi wani kasida yake cewa man qasa walidan lahu bi walidi Ainal furu'u ka furu'il walidi. Wanda yake so ya haɗa ubansa da ubana, ya kawo ‘ya'ya a gidansu irin ‘ya'yan ubana.
Allah.
In kana so ka san mutum, ka ga abin da ya yi, ba suna ba kawai, aiki kawai.
Na'am. Aiki.
Saboda haka shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu asalinsa balarabe ne, asalinsu Laraba ne, ba baƙaƙen mutane ba. Farkon wanda ya fara zuwa ƙasan Senegal a cikin kakannin shi Ibrahim ana kiransa Muhammadu Riba. Wasu suna kiran shi Ridal Arabi, waɗansu suna kiran shi Ridal Akbar. Lokacin da ya zo ƙasar ya sauka wurin sarki, shi ya samu sarki yana da ɗiya ana kiranta Jaila. Ita Jaila ba ta yi aure ba, ba ta da miji, saboda tana da daraja, tana da izza, ba kowane namiji ba ne zai iya aurenta. To wannan balarabe da ya zo ya ganta, shi ya ce yana son ta, kuma ba jin wolof, ita kuma ba ta jin larabci. Shi aka ba shi aurenta, shi ya zama yana ce mata Anisati, Anisati, ban san kowa ba sai ke, ke ne kike ɗebe min kewa, ban san kowa ba sai ke. Shi yan uwanta suna so su dinga kiran Anisa Jaila Anisa, sai suna cewa Anyas. Shi wannan suna shi bi su. Shi wannan Muhammadu Riza, wannan mata Jaila ta haifa mai ɗa ana kiran shi Samba Riba, wasu suna kiran shi Ridal Asgar. Samba Riba lokacin da ya girma ya yi aure, matan shi ta haifa mai ɗa namiji ana kiransa Samba Jirnufal. Samba Jirnufal, shi ma Jirnufal lokacin da ya girma ya yi aure, matan shi ta haifi ɗa namiji an sa mai suna Said Muhammadu Amin. Muhammadu Amin da ya girma ya yi aure, matan shi ta haifa mai ɗa namiji an sa mai suna Saidi Bakri. Bakri ya girma ya yi aure, matan shi ta haifa mai ɗa namiji an sa mai suna Muhammad Mademba. Mademba ya haifi Said Muhammad. Said Muhammad ya haifi Abdullahi Yas. Abdullahi Yas ya haifi Ibrahim Yas.
Allah.
To shine kaji ana ce musu Yes, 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 Yes.
Wato daga Amisa ne.
Daga Anisa.
Allah.
Anisa. Bakari Yes, Madamba Yes, Muhammad Yes, Abdullahi Yes, Ibrahim Yes, har zuwa yanzu Yes, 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 Yes. Za ka ji sunansu. To amma asalinsu Larabawa ne. Dan shi Ibrahim da kansa ya faɗa, ya ce fa inna ala annana nahfazu nasabina sahihan ila jaddina al-arabi al-qurashi, fa bil mujawarati wal munakahati sirna nu'addu min as-sudan. Yace mu mun haddace nasaban mu ingantacciya zuwa kakanmu Balarabe, shine Uqbatu ibn Nafi, Qamarul Badaha ko Shamsus Sama. Yace amma saboda auratayya da muka yi da mutanen Senegal, Wolof, shi mu ma ana ƙirga mu a cikin baƙaƙen mutane. Har wani mai waƙa yana musu waƙa yana cewa abna'un Yes qad dallat shama'iluhum bi anna unsirihim yanmi ila al-arab. Kuma yayan shi Ibrahim yana cewa nahanu arabun sawwadatna al-ummahat, nahanu arabun, mu Larabawa ne, sawwadatna al-ummahat, iyayenmu mata suka bari jikinmu yayi baki, amma asalinsu Larabawa ne. To mahaifiyar shi Ibrahim radiyallahu anhu ana kiranta sai da Aisha radiyallahu anha, babanta sai Ibrahim Khalil. Lokacin da aka haifi shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, babansa baya nan saboda lokacin Turawa sun zo, Turawan Faransa. Baban shi Ibrahim bai son Turawa saboda ba sa son addini, ba sa son addinin Musulunci. Bai taba gaisa da Bature ba. Idan ya ga Bature da idon shi sai ya istighfari 1000.
Allah.
Baya son Turawa. Shi ya koma Gambia, ya je wurin yana tarbiyyar almajirai, yana ba su ilimi, yana noma. To a wurin aka kai shi Ibrahim, aka je aka mai suna. Sannan wurin shi bai fara karatu. Da baban shi ya ɗauke shi ya kai shi wurin wani malami ya gwada mai karatu, shi baban ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Shi ya ce ba mu yadda Ibrahim ya karatu wurin wani ba, kai ne zaka gwada mai karatu. To shine shi Ibrahim radiyallahu anhu ya yi karatu. Abinda zai baka mamaki kasancewa shi Ibrahim kyautan Allah ne. Ya yi karatu a wurin babansa, yana da shekara 21, 22 baban shi yi wafati. Daga wurin baban shi bai ƙara yin karatu a wurin wani ba kuma har ya girma shekara 75, manyan malaman duniya duka suka sallama mishi.
Allah.
Ka san wannan akwai mamaki a ciki.
Kwarai kuwa.
Mutum ya yi karatu shekara 22, malamin shi ya rasu, bai je wurin kowa ba, ya ci gaba, amma duka malaman duniya suna bin shi.
Allah.
Kuma Shehu yana da kishin addini sosai a zuciya. Akwai ran da baban shi ya ga yana koyan Faransanci, shi baban shi ya hana shi, ya ce ni ba na son Turawa, ka bar su. To daga baya shi baban ya yi tunani cewa Ibrahim yana da himma, zai iya taimakon addini da wannan. Shi ya kira shi ya ce ka je ka ci gaba. Shi ya ce baba, abinda ba ka so ba na so kawai, duk abinda kai ba ka so ni ma ba na so.
Allahu akbar. Allah.
Shi yasa a wani wuri zaka shi Ibrahim yana cewa law kana li fil lugatil faransiyya wal injiliziyyati ba'un la hamaltu al-islam ila kulli babin min abwab al-awrabiyyin. Wallahi da ina da fahimta, ina da ilimi a cikin yaren Faransa ko yaren English, da she na ɗauki musulunci haka, she na je Europe ko ƙofan gidan kowane bature she na kai la ilaha illallah.
Allah.
She ga Imam Hassan Sisi ya zo ya yi aiki.
Radiyallahu ta'ala anhu.
She ga Imam Sisi yana karanta Qur'ani a cikin Asro a cikin White House ko a fadar shugaban ƙasar America.
Na'am. Na'am.
To Shehu Ibrahim babban mutum ne ƙwarai da gaske, kuma malami ne. Malamai su ne suka ce malami ne, ba jahilai ba.
Allah.
Yanzu ko da ba a san shi ba, yanzu ba muna cikin ƙasan Ghana ba?
Na'am.
Idan kana son ka san mutum, ka san almajiran shi. Shi aka ce maka Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu malami ne, ka ce a ban yadda malami bane. Shi a ce ina ne kasan ku? Shi ka ce Ghana. Ah, Ghana ko? To ya yi kyau. A ina kake? Ah, ina Ankara. Ya ce to ka san Sheikh Usman Nuhu Sharubutu? Shi ka ce eh na san shi, Imam limamin kenan. Shi ya ce to almajirin shi ne.
Radiyallahu ta'ala.
Shi ma almajirin shi ne. Saboda haka in kana ƙasan Ghana, a gaya maka cewa shi Abdullahi Ahmad Mai Kano almajirin shi ne, a Jamal Baba almajirin shi ne, a Sheikh Kamaluddin almarhum almajirinsa ne.
Na'am.
Za a gaya maka cewa a Sheikh Alhaji Harun Attijani bin Muhammad Attijani almajirinsa ne. A gaya maka a Sheikh Ahmad Babal Wa'iz almajirinsa ne. A gaya maka cewa a Sheikh Imam Garba Hakim almajirinsa ne. A gaya maka cewa a Sheikh Baban Makaranta almajirinsa ne. A Sheikh Nasiruddin Tamal almajirinsa ne.
Allah.
So idan an gaya maka wannan, jikinka ya mutu, don ka san wannan ba mutanen banza ba. In kana so ka san mutum, to ka san almajiran shi. In kana so ka san mutum, ka san almajiran. Don karka ga wasu mutane suna yin abin da suka ga dama da sunan faila ko sunan ɗariƙa, ka ce wai duka almajiran Shehu Ibrahim. A karka yi wannan. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce nafa anniyar ashrar taha wa saqa li rijal tuqa wal rushdi wal ilmi wal fawzi salahu ahibbai yaluhu lil mubsirin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kori mutanen banza a gabana. Mutanen banza, in kaga mutanen banza suna yin wani abu da sunana, sun sa hotona suna kuwa, shi ya ce ba almajirai na ba. Manzo Allah ya kore su tuntuni. Wa saqa li rijalat tuqa, ya koro mini mazaje masu tsoron Allah, wal ilmi, malamai ba jahilai ba, wal fauzi, rabautattu ba asararru ba. Akwai inda yake cewa yana cewa wai nafa an diyuri kulla dankin wa fitnatin wa zahza anha kulla bagin wa fasiki wa alhama sahabi zauka kullin raqai wa saqa rijal alkhairi iz yaksudunaha wa alhama sahabi zauka kullin raqaiqi Aliyu khadimi khazin sirri katibi bi tazini maliqana ala kulli faqi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya cire fitina, ya cire kunci, ya cire jahilci, ya cire hijabi, ya cire bala'i, ya cire dukkan abin da ba kyau a cikin gidana.
Allah.
In kaga wani almajiri ya zo baya sallah, yana kuwa, yana zagin Allah, yana zagin manzo Allah, yana zagin waliyai, a yana so na ne, amma ba almajiri na ba almajiri. In ka ce dole ya zama almajiri na, akwai fitina da yawa yana faruwa a musulunci. Duniya suna ganin Boko Haram, suna ganin kidnappers, suna ganin wasu abubuwa da sunan la ilaha illallah, ga tuta, za a kama mata a kai su daji a dinga saduwa da su, kuma wai musulunci. Wanda bai san musulunci ba ya ce musulunci ne, kuma Prophet Muhammad shine ya koya musu.
Na'am.
Amma shi Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi yanda almajiransu suke. Ya ce in kana so ka san almajirai na, bari in gwada maka. Wa ha'ula'i allazina waqa'at fihim hadhihi al-fayda wa shughluhum da'iman Allah wa rasuluhu wa Shaykh Tijani.
Radiyallahu ta'ala.
Istaghraqahum ash-shaykh istigraqan kulliyan fala yaf'aluna illa lahu wa bihi, wa hum al-qa'imuna bi ta'mir zawayahu bi zikrillah ana al-layl wa atraf an-nahar bizikri was-salati ala qudwatihim al-uzma wa wasilatihim al-asma wa tatabbu'i sunnatihi wa akhlaqihi wa adabihi wa asarihi. Shi ce kad ayyarahum ahlul gafla allazina lam yarfa'u li sha'ni al-imam ra'san wa laysa lahum min at-tijaniyati illa mujarrad al-akhdh bi annahum laysu bit-tijaniyyin. Fastaghrabtu dhahikan wa qultu kama qala ash-sha'ir al-mu'arri: idza ayyara at-ta'iyya bil bukhl madirun wa ayyara qussan bil fahahati batilun, wa qala as-suha lish-shamsi anti sagiratun, wa qala ad-duja lil badri dawuka afilun, fa ya mautu zur innal hayata zamimatun wa ya nafsu jiddi inna daruki hazin. Wato akwai rikici da yawa yana faruwa, wanda baya cikin faila ba zai gane me gaskiya ba. Kaga abubuwa iri-iri ana yi, ba ruwan faila da wannan, ba ruwan Shehu Ibrahim da wannan. Ya ce in kana so ka gane mabiyana wanda na kawo musu wannan faila, in kana so ka gane su, to abinda zan gaya maka cewa za ka ga su ne suke raya masallaci a ko'ina. Almajirai na su ne suke raya masallaci da sallah, suke raya zawiya da zikiri, suke raya makaranta da karatun ƙur'ani. Almajirai na a ko'ina ka je kaga almajirai na sun fi kowa haɗin ƙur'ani, sun fi kowa sallah, sun fi kowa zikiri, sun fi kowa salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce amma idan ka bi su a baya za ka ga cewa su ne suke bin manzo Allah sau da kafa. In annabi ya cire kafa, su ne suke sa kafansu. Ba sa barin zikiri ana lailu atrafin nahar. Sannan su ne suke koyi da sawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'an shi da halayen shi. Shi dai akwai wasu mutane suna nan, ba wai wanda ba sa cikin ɗariƙa ba, wasu mutane suna cikin ɗariƙa, su ne ke zagin waɗannan, in ji Shehu Ibrahim. Kad ayyarahum ahlul gaflati, domin a cikin ɗariƙa akwai wanda suke neman kuɗi, akwai wanda suke neman girma, akwai wanda suke neman jama'a, akwai wanda suke neman Allah. So bai yiwuwa su gamu. Shine shekarun da ganin ko da ba sa gaba, ka ganin sun zauna su dinga zagi. In ka ga mutum ya zauna yana zagi yana zagi, kuɗi yake nema, ko almajirai, ko jama'a, ko girma. Da yawa irin wannan suna ɗauka kamar wilaya shan rubutu, wanka da rubutu, ɗaura laya, kaji ko? Da kiɗe-kiɗe, raye-raye da sauran hayaniya, amma zuciya ba komai a ciki, sai dai daloli kawai. Kuma Allah ya gaya mana inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon jukkunan kai kyakkyawa ne ko mummuna, kai fari ne ko baki, kai dogo ne ko gajere, Allah ba ruwan shi da wannan. Allah zuciyanku yake kallo. Allah baya kallon dukiyanku, ayyukanku yake kallo. Saboda haka shi yasa shehunan ɗariƙa su ma sun kasu uku ne. Akwai shehunan da suke kiran mutane ya zuwa ga duniya, akwai shehunan da suke kiran mutane ya zuwa ga wato a hidima gare su. Akwai zawiyan da in ka je ka ga ba su da aiki sai firan siyasa, sai firan kuɗi, sai firan masu kuɗi, sai firan 'yan mata. So shehin su yana zaune nan suna fira. Wannan ba ɗariƙa bai yadda da wannan ba. Sannan akwai cikin zawiyoyin da wannan su kuma ba ruwansu da bin Allahnka, ba ruwansu da san Allahnka, ba ruwansu da biyayyanka ga manzo Allah, su dai ka girmama su kawai. To akwai wanda su kuma ka ba Allah kawai, ko ba ka son su, in kana son Allah za su so ka. Wannan su ne almajiran Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
Dan ya faɗa da kanshi ya ce walum matu qasdi fihim an asukahum ila hadratil barrahim ilahina fata'lamu hal fil khalqi ana alaihim madad dahr minni wal ba'idu kama dana. Manufana da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine in kora su zuwa fadan Allah, ba wai su zo su kawo mun kuɗi ko su gani su cire fula. Kamar yadda yanzu kaga ɗariƙa ya zama kamar wani siyasa. Idan zan zo wurin maulidi, kai ma za ka zo wurin maulidi, na shirya almajirai na in ce ku je ku ci kauri, in na zo ku yi kuwa ku tashi. Wannan duka wargi ne, amma wanda ya san faila ne zai gane cewa wannan wargi ne, wanda bai san faila ba ya ɗauka wani abu ne. Wallahi idan faila ya samu a zuciyanka, ba ruwanka da kowa, ba ruwanka da wani makiya ko masoya.
In ka zama dan faila, ba wanda zai controlling naka fa. In ka gana controlling naka haka, ba dan faila ba ne. In ka zama dan faila, ba wanda isa ya juya ka a duniya. An takuna ma Allah bila alaka, an takuna ma Allah bila alaqati, Allah tamliku shay'an wala yamlikuka shay. Kar ka mallaki komai, kar ka bari wani ya mallake. Dan faila, in dan faila yana tafiya ya gama Azra'ilu, malaika mutu ya ja Azra'ilu ka zo mu tafi mana, shine dan faila. Amma ne ce za ka bari je gida ne.
Zan
Ah. So faila akwai wuya, amma a baki za ka dinga ganin mutane suna yin abubuwa daban-daban daban, duka za a ce sunan shi faila. Ba haka ba ne. Shi Ibrahim duk inda ya je baya neman girma, baya neman kuɗi, baya neman jama'a, yana neman a faɗi la ilaha illallah. Kar ka manta zuwan da ya yi Ghana, ya yabi mutanen Ghana sosai. Za ka ji wani baitin sama yana faɗin ya sha bi Ghana tawal ahyaru qudun walam yazal fuadi bi turbil Hashimi mukhayyima. Na zo ƙasan Ghana, dare yayi, kowa yayi bacci, amma zuciya na bai gushe ba, yana ƙarƙashin hemar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an mai kabari a wurin. Gana a Ghana, amma zuciya na yana Madina, a Rawdatul Sharifa al-Mubaraka. So a zuwan da zaka je na cewa wai kabilu sun taru, zakkartuhum bil khaliqil mannani, raggabtuhum aidan ila al jinani, da'awtuhum laha min an nirani, aqulu haqqi sabital jinani sabital janani, kullun ajaba da'wati fi mahfali, mulukuha wal kubara wa asfali. فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله، فقالها الكفار والمجوس والأمراء فدابت النفوس، كذلك النساء فالتوحيد هناك منصور لواء مجيد، كذاك في تملي حين قلت كلمة التوحيد إذ نطقت أنطقت كل الناس بالشهادة وهم ألوف قبل السعادة. In kana kallon tafiyar shi ka gane cewa akwai wasa yanzu ya shiga cikin wasa da yawa ya shiga ciki. Allah ya gyara mu, Allah ya sa mu tafi. Zaka ji shi yana cewa idza sara khairun nasi sirtu ra'ahu. Wani wuri yana cewa tara kullu maf'uli bi fi'li Muhammadin wa hali wa tamyizi ilayhi yushiru. Zaka ji yana cewa fa kulli mashghulun bi kulli Muhammadin wa lam attakiz killan siwahu wa ma niltu walakin iktifa atharihi wa fi'alihi asirun al a'da'i min ajli za tubtu. Saboda haka shi Ibrahim lamarinsa ba wasa a ciki. Ya faɗa cewa almajiransa su ne suke raya masallaci, su ne suke raya zawiya, su ne suke raya makaranta. Kaga almajiransa malamai ne, kaga almajiransa masu tsoron Allah ne, kaga almajiransa masu yawan zikiri ne, kaga zuciyar almajiransa babu komai a ciki sai Allah. Almajirin shi Ibrahim wanda ya samu faila ba ruwan shi da makiyin shi. In kana kin shi ba za ka ba zai bari ma ka san ma ya san kana kin shi ba, ya san kana wahalar banza. Ha, man wajada Allah wajada kullu shay, wa man faqada Allah faqada kullu shay. Ilahi ma za wajada man faqada wa ma za faqada man wajada. Man wajada Allah wajada kullu shay wa man faqada Allah faqada kullu shay. Saboda haka Allah ake nema, ba wani maganar almajirai. Almajiri kar kowa ya bi ka, in ka ba Allah mala'iku duka za su bi ka. Bayan Allah suna cewa man aqbala bi qalbi ala Allah aqbala bi qulubil ibadi ilai. Wanda ya fuskanci Allah da zuciyar shi, Allah zai sa zukatan bayi duka su bi shi. Shi yasa in ga wani malami wasu jama'a suna bin shi, wani malami yana jin haushi, shi duniya yake so. Ba wani malami na Allah guda ɗaya wanda yake kiran mutane su bi shi, babu. Allah yake bi kawai, shi ya ga mutane ce lafiya, muna so mu bi ka, kun san inda za ni? Eh, wurin Allah kake son zuwa. Ubangiji kuma ya ce mana fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. So manzo Allah kuma ya ce mana wattabi sabila man anaba ilai. Ubangiji ya faɗa wattabi sabila man anaba ilai. Saboda haka shine dalili. Kuma soyayya shi Ibrahim radiyallahu anhu da bayin Allah suke masa, wallahi ba shi ba ne ya ce musu shi. Dan wani ya taɓa ganin hoton shi Ibrahim bai san shi ba, ya ga mutane sun gani suna kuwa yes, in ana maulidi ana cika wuri saboda shi. Shi ya ce kai, malamin ga ya sha suratu Yusuf da yawa, ya sha Yusufa, malamin ga ya sha Yusufa da yawa. Wai shi ya ɗauka wai shi Ibrahim, ka sai idan mutum yana neman farin jini yana rubuta wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, Yana rubuta suratu Yusuf, a buɗe fa'un a dinga sa suna ko? To ya ɗauka shi Ibrahim ma yayi wannan. Bai san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗa a cikin hadisi ba. Ya ce iza ahabba Allahu abdan nada Jibril alayhi salam fa yaqulu ya Jibril inni uhibbu fulanan fa ahibbu fa yuhibbuhu Jibril thumma yunadi fi as-sama' ya ahla as-sama' inna Allah qad ahabba fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlu as-sama'i thumma yudau lahu al-qabulu fil ard. Shine kur in Allah yana son mutum, farko zaka ga mutum yana yawan sallah, yana girmama iyayen shi, yana yawan zikiri, yana yawan salati, yana karatun Qur'ani, kaga baya zagin kowa. In ya ga mutum da riga mai kyau ko mota mai kyau ya ce "Ah, Allah ya kara mai falala, mu ma Allah ya bamu," amma ba zai jawo shi ba. Idan mutane suna kin shi ko suna ya kaga ya ja jikin shi, ba zai zage su. To daga wurin shi Allah ya so shi. Idan Allah ya so shi, shi ya kira mala'ika Jibril sai ya ce Jibril, ina son bawa na wani da yake ƙasa, kai ma ka so shi. Shi mala'ika Jibril ya ce ya Ubangiji, ni ma ina son shi. Shi Allah ya ce ka je sama ka gaya mala'iku duka su so shi. Shi mala'ika Jibril ya zo sama ya gaya mala'iku duka ya ce ku sani Allah yana son bawan shi wani, kuma ku so shi. Shi su ce ya Ubangiji, mu ma duk muna son shi. To daga lokacin ne shi Allah ya duba zuciya mai kyau, shi ya sa son wannan bawa. In ka ga mutum yana kin shi a lokacin, munafiki ne kawai. Allah ya sa mu so Allah, mu bi Allah, mu so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akramakullah, kamar yadda masu sako ke turo saƙonni da kuma tambayu, amma ba za mu iya dukan duka ba, ku gafarce mu saboda Allah. Shi dai ga wani tambaya yana ga yana da muhimmanci ƙwarai, cewa yake kamar yadda maluma ke horo da cewa an karɓi dariƙa, kuma yana daga cikin ka'idodi ba a shiga dariƙa shi an sa ka shi wato an baka shi. Shin haka kuma faida yake, ana sa mutum faida?
Kamar yadda maluma ke cewa
Wato da ɗariƙa da faida duka ba sabon abu ba ne. A wannan watan 27 ga Rajab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Mi'raj. Da ya je fadan Allah, ka san an zo Sidratul Muntaha, malaika Jibril ya tsaya. Ya ce Jibril mu ci gaba. Ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ba zan iya in na ƙara tafiya na ƙone yanzu, ka je kai kai ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ya je fadan Allah. Shi ya ji muryan Abubakar yana shakif wa rabbaka yusalli, ka tsaya Ubangijinka yana sallah. Shi ya ji Ubangiji yana cewa taho masoyina, taho masoyina. Da manzo Allah ya shiga da Allah tabaraka, shi ya kasa magana. Allah ya mai magana, shi ya kasa yin magana saboda nauyi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya dafa shi bila takyifin wala tahdid. Wannan hadisi ne wannan muke faɗi ɗin nan. Lamma khalawtu bi rabbi awha ilayhi salasa ulumun fa ilmun akhadha alayhi al-ahda bi kitmanihi is qad alima annahu la yuqiqu hamlahu ghayri wa ilmun khayyarani fihi wa ilmun amarani bi tablighihi li khawas ummati ko lil ammi wal khasi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya taba shi, amma ba kaifiya. Yace da Allah ya sa hannun shi akan kafada na, shi na ji sanyi a cikin zuciya. Daga wannan sanyin shi na ji ilimin mutanen farko da ƙarshe. Shi Allah ya bani ilimi guda uku. Ilimi na farko shine ilimin musulunci, ilimi na biyu shine ilimin imani, ilimi na uku ilimin ihsani. To ilimin musulunci shi ake kira ash-shari'atu, ilimin imani shi ake kira at-tariqatu, ilimin ihsani shi ake kira al-haqiqatu. Menene ma'anar shari'a? An ta'budallaha. Menene ma'anar ɗariƙa? An taqsudallaha. Me ma'anar haƙiƙa? An tashhadallaha. Man la shari'ata lahu la ɗariƙata lahu, wa man la ɗariƙata lahu la haqiqata lahu. Wanda bai da shari'a bai da ɗariƙa, wanda bai da ɗariƙa bai da haƙiƙa. So wannan abubuwan guda uku, shi ɗariƙa wato ilimin ikhlas, shari'a ilimin ibada, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ɗariƙa ilimin ikhlas, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Haƙiƙa shi kuma shine faila. Faila wato ma'anar shi ilmul haqiqati, ilmul fana'i wal baqa'i, ilmul jazbi was suluki, ilmul sukri was sawi. Wannan ilimin shine Allah ke faɗa, Wa 'allamnahu min ladunna ilma. Saboda haka shari'a wato shine ilimin sallah, azumi, zakka, hajji. Ɗariƙa shine ilimin zikiri, ilimin lazimi, wazifa, zikirin juma'a. Shi kuma hakika shine ilimin sanin Allah, yadda zaka bauta mishi. So ɗariƙa ana baka, hakika ita ma zaka zo za a baka askar, zikirori ne, saboda kayi ƙarya da yawa, kayi gulma da yawa, watakila ma hazzina kayi, watakila ka sha giya, watakila ka yi caca, shi a baka wani zikiri mai ƙarfi saboda baka da lafiya. Idan mutum bai da lafiya sai ya je hospital, idan ya je hospital za a bashi magani. To ka zo baka da lafiya, kana so Allah ya tabbata a zuciyanka, to shine sai a zo sai a baka magani, shine sai a baka mu'awwali, shi a baka zikirori, shi ka dinga karantawa, ka dinga karantawa har ka zo ka yi usuli. To in ka yi usuli shi kenan ka zama dan faida, ka san Allah. Wannan shine a takaice.
Malam, a wurin usulin na wurin ake samun karatun hadara hadaran nan.
Eh, wato ka san ilimin hakika ba a yi maganar shi. Menene dalili? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ce inna min al-ilmi ka hayatil maknun la ya'lamu illa al-ulama billah fa idza nadaqu bihi la yunkiruhu alayhim illa ahlul girrati billah. Ya aka yi wani ya ce a to ya manzo Allah bai gwada wa kowa ba, ya gwada musu. Sayyidina Ali yana ciki, Abi Hurairah yana ciki, Salman al-Farisi yana ciki, Abu Darda yana ciki, duka sun yi magana akan ilimin hakika. Kaga Abi Hurairah ya ce akhastu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam jarabai ilmin fa ilmun basastuhu lakum wa ilmun ma basastuhu lakum falau basastuhu lakum laqata'tum minni hadha bal'um. Na karɓi burga ne biyu. Akwai wata riwaya kuma akhastu min Rasulillahi wi'a aini, na karɓi ƙwarrai biyu na ilimi, wancan kuma na karɓi burga ne biyu na ilimi a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Burga ne na farko na buɗe na zazzaga muku, shine in ka duba hadisi kaga an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Abi Hurairah. Yace amma ilimi na biyu na kulle bakin shi na ɓoye. Aka ce me yasa ka ɓoye? Yace falau basastuhu lakum laqadatum minni hazal bal'um. Da zan gaya muku abin da ke cikin wannan burgaman na ilimi, kwa yanke wannan makogoron. Idan ba ilimin hakika, me yasa Allah ya kawo labarin Khadir a cikin Alkur'ani? Ilimin hakika ke. Annabi Musa ya cika da ilimin shari'a. Shi aka tambaye shi yau a duniya akwai wanda ya fi kai ilimi, ya ce babu. Shi Allah ya ce a Musa ka ce babu, to ka zo ina da wani bawa yana nan, ka je wurin shi, ka je ya gwada ma wani karatu. Da Annabi Musa ya zo ya gan shi, sai ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Ya ce innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi kubra. Ya ce satajiduni insha Allah sabiran wala asiraka amra. Ya ce to akwai sharadi, shine in zaka shiga dariƙa shi a baka sharadi in ka yarda. Fa in ittaba'tani fala tas'alanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Fantalaqa hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha.
Ba akhraka.
Qala akharaqta li tughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra.
Qala la tu'akhizni.
Wa qala la tu'akhidhni bima nasit wa la turhiqni min amri usra. Fantalaqa hatta idza laqiya gulaman faqatalahu. Qala aqtalta nafsan zakiyatan bighayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. To ƙarshe dai har aka zo ya ce masa haza firaqu bayni wa bainak amma sa'unabbi'uka bi tawili ma lam tastati alayhi sabr. Saboda haka ilimin hakika kenan.
Shi mun gode kwarai, Allah ya saka da alheri, Allah kara faila, Allah kara haske.
Amin, amin. Amin, amin.
Ina ji lokaci yana daga muna hannu, kuma za mu yi bankwana da Shehu saboda abin da muka samu labari gobe ne Allah ya yarda yake shirin komawa ya je ya gida.
Amma ya kamata in gaya mutane wani kar mutum ya dace ilimin hakika ce zai iya kashe wani ba, ya ce Halliru ya kashe wani, ko ya ce zai bar sallah, ko ya ce zai a a ba za ba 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 shi abinda yara suke faɗi kanana, idan akwai wani abu mara kyau a cikin hakika to ka gani a wurin gaggan shi hannu, amma tun da baka gani ba a wurin su, kar ka bari yara ƙanana su lalata rayuwanka.
Doka ba za ta yi
Kar ka bar yara ƙanana ƙananan jahilai su ɓata rayuwarka. Ka nemi bayin Allah, manyan malamai, salihai, mutanen kirki, waliyai, ka bi su.
She mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Amin.
She menene nasiha da na ƙarshe, kamar yadda da'iman mun zauna maulidi kake muna nasiha?
Allah. To, nasiha na na ƙarshe, ina son haɗin kai. Ina son ga musulmi sun haɗa kansu wuri guda, sun tafi wuri guda. Amma baya yiwuwa, saboda a kowane lokaci Allah ya yi mai kuɗi, ya yi talaka. So mutum bayi da kuɗi dole ya zagi mai shi. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya yi malami, ya yi jahili. Idan mutum bayi da ilimi ya zagi wanda yake da shi. Amma abin da zan gaya muku nasiha na ƙarshe shine, duk mutumin da ba za ka iya taimakonsa ba, kar ka yadda ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya bashi abin da yake cikin hannunka ba, kar ka karɓi abin da ke hannun shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka yadda ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya ɗebo abin da yake cikin aljihunka ka bashi ba, kar ka sa hannu a aljihun shi. Duk mutumin da ba za ka iya masa hanyar da zai biya taimaki rayuwarsa ba, in ya je yi wahala ya samu hanya, kar ka toshe. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya ɗaga shi ba, kar ka sa ƙafa ka taka shi, ka bar shi wani ya ɗaga shi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, wa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan farij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya barru ya haqqu ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا يناله نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To masu kallon mu, muna ma Allah godiya da muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku haɗu da mu a sabon zango insha Allah, sabon mako in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba. Akan haka ne kuma management suka ce a sanar da Shehu ko ba yaushe
Allah ya kawo ka Ghana, kana da wani
sako na karatu da za ka tura gida,
suna marhaba da kai nan kamar yadda ka zo kai audios daban-daban,
kuma video kake so ko a wani wuri ne kake son
ka je kai, za a tura ma cameraman da duk wasu masu
aiki su je wurin, su je su ɗauke duk abin da kake da shi su aika.
Hidima da su ma suke ma Tijjaniya kenan.
Bisa wannan shiri sunan shirin Tijjaniya Hour a Zongo TV, insha Allah kowane Laraba muke bayan lisha.
yin sa
Saboda haka za mu ja labulen shirin.
Na gode wa Zongo TV, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ƙara musu ƙarfi, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, Allah ya ƙara musu.
To jama'a, muna ban kwana da ku, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.